بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا أكو قوة رمضان, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 26 ga watan uku a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan anguwar Bolari a kan titin Maitama Yusuf Sule, a kuma nan cikin fadar jihar Gombe. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, bara muna farko-farkon wannan sura, Suratul Hadid, kuma mun ɗan yi nisa a cikinta, sai Allah ya azurta da tafiya Saudiya, wanda muka tafi ba mu ƙarasa surar ba. Don haka yau za mu tashi a farkon surar saboda ƙara samun fa'idoji na abin da muka ɗan ƙara lallekowa cikin abin da malamai suka faɗa. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin abin da za mu karanta da wanda muka karanta a baya. Wannan sura, kamar yadda aka sani, sura ce madaniya bittifaqi ulama'i tafsir. Malaman tafsiri mafi yawancinsu, ko mu ce gaba ɗayansu, sun tafi akan cewa sura ce madaniya. Kuma ayoyinta guda 29 ne daidai. Ta zo da kalmar alhadid, wanda a larabci ana nufin ƙarfe, wanda Allah zai yi magana akan wannan da kuma hikimar da ke cikin wannan halitta ta ƙarfe. Sannan kuma wannan sura ainihin wato tana ƙunshe da darussa da yawa. Daga ciki dai akwai darussan da suka shafi aƙida da tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, tsarkake shi da sunayensa da ayyukansa. Sannan tana ɗauke da saƙonni na taimakon addini da taimakon bayin Allah, ciyarwa da kuma agazawa mutane. Tana ɗauke da saƙonni da suka shafi ahwalul ƙiyama, wato abubuwan da suka shafi ranar ƙiyama da abubuwan da munafukai da mutanen banza za su fuskanta, da kuma tagomashi da alherin da muminai za su fuskanta. Akwai saƙonni da yawa a cikin wannan sura mai albarka. Ni da ku ina mana addu'a, abinda za mu ji na alheri a cikin wannan sura, Allah ya haɗa ni da ni da ku a cikinsa. Wanda za mu ji na tsawatarwa ko na firgitarwa ko na razanarwa, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so mu gane, mu ainihin wato janye jikinmu daga aikatawa, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa da aikatawa. Don haka, ba tare da ɓata lokaci ko gyara lokaci ba, Alaramma zai jawo mana jan farko, mu ji mai Allah Maɗaukakin sarki ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da sabbaha.
Sabbaha yusabbihu tasbihan. Sabbaha ya tsarkake, yusabbihu yana tsarkakewa, tasbihan tsarkakewa. Allah ya buɗe wannan sura da cewa abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai suna tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce wannan ɗaya ne daga cikin surori al-musabbihat, al-musabbihat wanda malamai suke kiransu al-musabbihat, wato surorin da suka buɗe da tsarkake da kuma tsaftace Allah min kullin naqa'is wal uyubi, daga dukkanin naƙasu ko tawaya ko kuma aibi. Waɗannan surori malamai suka ce surori ne guda biyar. Na farko dai ita ce wannan sura, Suratul Hadid, kamar yadda muka ji a farkon nan. Na biyu ita ce Suratul Hashiri. Ta uku ita ce Suratu Safi. Ta huɗu ita ce Suratu At-Taghabun. Ta biyar ita ce Suratul Jumu'a. Idan aka ce al-musabbihat, ba ana nufin sauran surori da suka zo da tasbihi a farkon su ba sa cikin al-musabbihat ba, a'a. Amma ana magana ne akan wanda suka zo da fi'ili madi ko fi'ili mudari. To waɗannan su ne kaɗai suka zo da fi'ili madi ko kuma fi'ili mudari, ko kaji an ce sabbaha kamar yadda kaji a nan, ko kuma yusabbihu kamar yadda kaji a wata sura daban. To wannan su ne ake kira da ainihin wato al-musabbihat. To malamai suka ce wato shi tasbihi ga Allah wani abu ne wanda yake abin yabo, abin jinjinawa, abin a sa albarka a cikinsa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe waɗannan surori guda biyar da su, wanda za mu so alaramma ya buɗe mana surorin kamar yadda Allah ya buɗe mana, kuma kamar yadda ya buɗe wannan Suratul Hadidi. Alaramma, a farkon Suratul Hashiri sai Allah ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Yusabbihu lillahi ma fi samawati, sabbaha lillahi afwan, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Tsarki ya tabbata ga Allah, wanda kuma suke tsarkake shi su ne abin da suke cikin sammai da halittun da suke cikin ƙasai gaba ɗaya. Suna tsarkake Allah, suna tsaftace shi, suna tace shi daga dukkanin abin da yake na naƙasu ko kuma na aibi ko kuma abin da bai dace a danganta wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa huwal azizul hakim, Allah shi ne mabuwayi, kuma alhakimu shi ne mai hikima ko kuma mai hukunci. Sai ce huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahlil kitabi, shine wanda ya fitar da waɗanda suke kafirai daga cikin ahlul kitabi. Menene? Li'awwalil hashiri ko min diyarihim, daga cikin gidaddajensu, li'awwalil hashiri, dan saboda farkon tashi. To kaga wannan sai nuna Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura da yusabbihu, sabbaha, yana tsarkakewa, kamar yadda ya buɗe wannan da sabbaha. To a farkon Suratul Safi ma, alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Sabbaha lillahi, tsarki ya tabbata ga Allah, masu tsarkakewar kuma su ne mafi samawati wa mafil ardi, Abin da suke cikin sammai na halittu da abin da ke cikin ƙasai na halittu suna tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ma sai ya ce wa huwal azizul hakim. Shine mabuwayi wanda yake mai hikima kuma mabuwayi, wa huwal azizul hakim. Sai Allah madaukakin sarki ya ce me? Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, lima taquluna ma la taf'aluna, dan me yasa kuke faɗin abin da ba ku iya aikata shi? Mutum zai faɗi magana, ya wana wa'azi, ya wana gargaɗi, mutum ya wana tsawa, ya nuna masa abu kaza da kake wana ba kyau, amma a lokaci guda kuma shi ka same shi dumu-dumu da wannan aikin yana aikatawa. Allah ya ce me yasa kuke haka? Sai Allah ya ce a ayar gaba, kabura maqatan.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah ya ce kabura maqatan inda Allahi, zunubin yayi girma a gurin Allah, laifin ya kai laifi a gurin Allah, an taqulu ma la taf'aluna, ku dinga faɗin abin da ku kun san ba za ku iya aikatawa ba. To kaga wannan surar ita ma Allah ya buɗe ta da sabbaha, wato abin da ke cikin sammai da ƙasai suna tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. To haka a farkon suratul Taghabun, alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Lalle suna tasbihi ga Allah ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da kuma abin da suke cikin ƙasai. Can ya zo da siga ta fi'ili madi, nan kuma sai ya zo da siga ta fi'ili mudari. Wato yusabbihu lillahi, suna tasbihi ga Allah. Kamar ka tambaya su waye, sai Allah ya ce ma fi samawati wa ma fil ardi. Sai ya ce menene? Lahul mulku, godiya ta abin nan mulki ya tabbata ga Allah. Wa lahul hamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan kowa da komai da ka sani. Kaga adan sai ya zo da siga ta yusabbihu lillahi, suna tasbihi ga Allah. To haka ya zo kuma a farkon suratul Jumu'a, ala ramma.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Abin da ke cikin sammai da ƙasai suna tasbihi ga Allah. Sai ya ce al-malikil quddusi, shine mamallaki mai mulki kuma tsarkakakken sarki wanda ba shi da wata najasa ko tawaya ko naƙasu tattare da shi. Wa huwa al-azizul hakim. Al-azizul hakim, kuma shi Allah al-azizu ne kuma al-hakimu ne mai hikima. To malamai suka ce me yasa yawancin waɗannan musabbihat ɗin sai Allah yana rufe farkon ayar da al-azizu da kuma al-hakimu, wanda kamar yadda muka ji a nan shi ma ya zo da cewa wa huwal azizul hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. To sai suka ce ita al-azizu, kalmar al-azizu wato tana ɗaukar ma'anar izza ta ɓangarori guda uku. Na farko, izzatul imtina'i. Na biyu, izzatul quwwati. Na uku, izzatul ghalabati wal qahri, ko izzatul qahri wal ghalaba. Izzatul imtina, izza wanda take ta hanawa, wato Allah yana da izza ta ya hana abin da bai so a yi kuma dole a hannu. Na fata an fahimta. Wannan shine ma'anar izza ta farko. Zai hana ka yin abu kuma dole ka hannu, dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙi ta sha matsa. To Allah yana da wannan izzar wanda ni da kai ba mu da wannan izzar. In ma muna da ita, iya inda muke da iko ne za mu yi wannan izzar, amma ba mu isa mu yi akan duniya gaba ɗaya ba, da halittun duniya gaba ɗaya ba. To ita ce izzatul imtina.
Allah zai iya hanawa kuma dole a hannu, kuma zai tare faruwar abu kuma dole a wannan abun ba zai faru ba, ko a karan kansa shi Allah, ko kuma a halittunsa, ko kuma a al'amuran mulkinsa da buwayarsa. To wannan shine al-azizu bi hadhihi al-ma'ana, izzatul imtina. Suka ce sannan sai izzatul quwwati, izza ta ƙarfi. Allah yana da ƙarfin gudanarwa, irin ƙarfin da ba wanda ya isa ya samu kalarsa ko kuma kwatankwacinsa. Yana da ƙarfin karya wanda yake so ya karya, yana da ƙarfin ɗaukaka wanda yake so ya ɗaukaka, yana da ƙarfin kambama wanda yake so ya kambama, yana kuma da ƙarfin zartar da abin da yake so ya zartar da shi. Wato ba abin da ya gagara Allah wajen zartarwa, ba wani nau'in ƙarfi da Allah Maɗaukakin sarki ba shi da shi. Kai kuma wala Allah ƙarfinka iya wani abu ne, wani limit ne yake da shi, wanda daga nan ba za ka sake samun ainihin wato wani ƙarfi wanda ainihin wato ya wuce wannan ƙarfin ba. Sannan sai suka ce izzatul ghalabati wal qahri, ko izzatul qahri wal ghalaba. Ita ce izza ta alqahru, rinjayi, Allah ya rinjayi kowa, wal ghalabati kuma Allah ya yi galaba akan kowa. Ba wanda ya isa ya galaba akan Allah, amma shi Allah yana iya galaba akan kowa da komai. To wannan ita ce izzatul ghalabati wal qahri, ko izzatul qahri wal ghalaba. To suka ce wannan shi yasa duk idan ya zo ya buɗe da tasbihi sai ya rufe da al-azizu al-hakim, saboda ya nuna maka wanda aka ce a tsarkake ɗin nan fa ya cancanci tsarkaka, ya dace da a tsarkake shi, ya kamata a tsarkake shi. An gane magana da kyau ko? Sannan sai suka dawo sai suka ce to kalmar sabbaha ko yusabbihu din ita kanta, shin me ake nufi da ita? Me ake nufi da tasbihi ga Allah? Suka ce abin da ake nufi da sabbaha ko yusabbihu, ai sabbaha ya tsarkake shi min kullin naqa'isi wal uyubi, daga dukkanin naqasu da dukkanin tawaya da dukkanin abin da bai kamata a jingina wa Allah ba. An gane magana da kyau ko? Akwai abubuwan da ke zakke wa ɗan adam, to shi Allah baya zake mishi. Misali, gajiya tana iya samun ɗan adam ko? Idan ɗan adam ya yi aiki, ya yi aiki, ya yi aiki, sai ya gaji, sai ya nemi menene? Hutawa. Haka ne ko ba haka ba? To shi Allah Maɗaukakin sarki baya gajiya balle ya huta, yasa ya faɗa a wata aya.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laqad khalaqana samawati wal ard. Haƙiƙa tabbas mu muka halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya. Wa ma bainahuma, kuma mu muka halicci abin da ke tsakankanin sammai da ƙasai a wannan kwanaki. Kamar ka tambaya yaushe kai wannan halittar ya Allah, sai Allah ya ce fi sittati ayyami. A cikin kwanaki nawa? Kwanaki 6. Sai ce wa ma masana min lughubin, ba wata wahala ko neman hutu da ya same mu. Amma kai yanzu aka ce ka gina wannan katangar, hutu nawa za ka yi kafin ka kai ƙarshe? To gaba ɗaya kalli ginin sama da ƙasai, gaba ɗaya kalli duniya, gaba ɗaya kalli dandamalin ƙasa, gaba ɗaya kalli duwatsu, gaba ɗaya kalli bishiyoyi, gaba ɗaya kalli tsirrai, gaba ɗaya kalli komai. Allah ya yi aikinsa cikin kwana 6, amma bai huta ba. Yasa a wani guri ya ce qul atakfuruna billazi
قل أتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء
Sai kuma me?
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها.
قالتا أتينا طائعين. Allah ya ce ƙulce ne musu, a takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn? Yanzu ku ɗinnan kuke kafircewa wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana 2? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka dubi faɗin ƙasar nan, ka dubi girmanta, iya masallacin da kake zaune kalle shi, ballantana ƙasar Bolari, ballantana haɗa da Fantami, ballantana haɗa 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 har ka haɗe Gombe gaba ɗaya. Sannan tsallaka sauran jihohi, tsallake ƙasar ka tafi wata ƙasar daban. Amma a cikin kwana 2 Allah ya yi ta wallahi. A cikin kwana 2. La ilaha illallah. Kul, ka ce musu, a takfuruna, yanzu kuna kafircewa, billazi khalaqal arda fi yawmaini, ga wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana 2, wa taj'aluna lahu andadan, kuna sanya masa kishiyoyi. Zalika rabbul alamin. Wancan fa Allah shine ubangijin halittu gaba ɗaya. Zalika rabbul alamin. Waja'ala fiha rawasiya, kuma Allah ya sanya ɗaurarrun duwatsu, notuna a matsayin notuna wanda za su ɗaɗɗaura wannan ƙasar, min fauqiha, a sama da ita suka ɗaura ƙasar ta yadda ba ta raurawa da ku, yadda za ta kifar da ku. Wa baraka fiha, kuma Allah bai batta haka kawai ku yi ta shan wahala a ciki ba, sai Allah ya sanya wa ƙasar albarka. Wa baraka fiha, ma'ana Allah ya sanya wa ƙasar gypsum, ku je ku tona ku samu arziki. Allah ya sanya wa ƙasar zinari, ku je ku tona ku samu arziki. Allah ya sanya wa ƙasar azurfa, ku je ku tona ku samu arziki. Ya sanya farar ƙasa, ya sanya jar ƙasa, ya sanya siminti, ku je ku kafa kamfani a guri ku dinga tona, kuna packaging, kuna sayarwa, kuna samun kuɗi. Wa baraka fiha, Allah ya sanya wa ƙasar albarka. Banda wannan kuma, wa qaddara fiha aqwataha, Allah ya ƙaddara, ya tsara abincin ƙasar. Shine menene? Tsiro, abinci, gero, masara, dawa, shinkafa, maiwa, acca, da duk wani abu wanda kuke buƙata Allah duk yayi shi. Shi kuma a wannan kwanaki, fi arba'ati ayyami. Waɗannan abubuwa gaba ɗaya da muka lissafa, duk wannan abubuwan su kuma a kwana nawa Allah ya yi su? A kwana 4. Shine in ka hada zai zama baka kwanaki shidan can da muka ambata a waccan aya. Fi arba'ati ayyami. Allah ya ce sawa'an lisa'ilina, daidai ne ga masu tambaya. Duk wanda ya ke so ya tambayi yaushe Allah ya halittu, yaushe Allah ya tsara abubuwa, yaushe Allah ya shirya wannan duniyar, to ka ji amsar ka. Sawa'an lisa'ilina, daidai ne ga masu tambaya. Allah ya ce bayan ya gama wannan, sun mastawa ila sama'i, sannan sai Allah ya yi istiwa'i zuwa ga sama. To ku lura, galibi idan Allah ya yi ta'addin istiwa'i da ala, to yana nufin shi yana sama da saman gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Amma idan Allah ya yi ta'addin istiwa'i da ila, to yana nufin tumfara su domin halitta su, tunkara su domin halitta su. Da haka da ya ce thummastawa ila sama'i, sa'an nan ya tunkari sama bayan ya gama ƙasa a kwana nawa? A kwana 6. Ma'ana abin da ake nufi da wannan shine a cikin kwana shidan dai still Allah ya tunkari menene? Saman ita ma domin halitta ta. Bayan da ya gama wannan ƙasar, ya gama mata albarka, ya gama mata komai. Sun mastawa ila sama wa hiya dukhanun, Allah ya ce tana nan kamar hayaki. In ka kalli sama yanzu sai kaga ta yi kama da hayaki, ko ba haka ba ne jama'a? Wa hiya dukhanun, kamar hayaki take. Faqala laha, sai Allah ya ce wa sama, walil ardi, da ƙasar bayan ya gama su gaba ɗaya, i'ti ya tau'an aw karhan, ku zo mun kuna masu ƙi ko kuna masu bi.
Ko kun yarda ko kun ki, ina umartar ku da ku zo ku bauta mu. Ina fata an fahimta. Qalata, da sama da ƙasa he suka ce wa Allah, ataina ta'iina, mun zo muka muna masu da'a da biyayya. Amma kai Allah ya ce ka zo masa kaki. Amma sama da ƙasa da Allah ya ce ku zo ku mun abin da nake so, suka ce mun ji mun biya Allah, muna masu da'a da biyayya gare ka. Sami'ina wa ata'ana, mun ji mun yi da'a. To wannan shine ma'anar al'azizu, mabuwayi, alhakimu kuma wanda yake da hikima wajen tsare-tsarensa da mulkinsa da iyawarsa da ƙarfinsa da buwayarsa wajen gina sammai da ƙasai da kuma samar da su yadda ya kamata. To yanzu wannan ya cancanta a masa tasbihi, a tsarkake shi, ko bai cancanta ba? To shi yasa ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ko yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. An gane wannan magana da kyau ko? Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a tsarkake shi saboda ya cancanci tsarkakewa saboda shi wannan aikin. Amma ka duba ka ga, wallahi tallahi Allah da kansa ya ce dan adam fa baya tsarkake shi. Samman da kasan suna tsarkake Allah, sauran halittu suna tsarkake Allah, amma dan adam ya Allah rama akwai aya, alam tara anna Allah yasjudu lahu.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشجر والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس.
Washamsu.
وكثير حق عليه العذاب. ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يريد.
Allah ya ce alam tara, shin duba mana, baka yi duba bane, baka yi nazari bane ya kai dan adam? Anna Allah, lalle Allah, yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Dukkanin abin da ke cikin sammai da ƙasai suna wa Allah sujuda. Yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Washamsu, rana tana yi wa Allah menene? Sujjada, tana bauta wa Allah. Wal qamaru, wata yana yi wa Allah menene? Sujjada, yana bauta mishi. Wal jibalu wan nujumu, taurari suna yi wa Allah menene? Sujjada, suna bauta mishi. Wan nujumu wal jibalu, haka kuma duwatsu suna yi wa Allah sujuda, suna bauta mishi. Washajaru, bishiyoyi haka, waddawabu, da dukkanin dabbobi. In aka ce addawabu, ai allazi yadubbu alal ardi, duk abin da ke taka doron ƙasa, ƙwaro ne, ainihin wato tinkiya ne, akuya ne, jaki ne, doki ne, duk wani abu da ka sani wanda ke taka doron ƙasa yana yi wa Allah tasbihi, yana sujuda gare shi, yana bauta mishi. Abin mamaki sai Allah ya ce wa kafirun minan nasi. Kaga su sauran duk Allah bai ware ba. Haka ne ko ba haka ba, alaramma? Ba abin da Allah ya ware a cikinsu. Annujumu Allah bai ce wa ba'adun nujumi ba. Addawabu Allah bai ce wa ba'adud dawabi ba. Amma da aka zo kan ɗan adam da ke kangararre ne, sai Allah ya ce wa kathirun minan nas. Allah ma ya taimake mu da aka ce kafir. Wallahi da Allah ya ga dama da sai ya ce wa qalilun minan nas. Kaga da bala'i ya same mu fa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Amma da Allah ya so mu da rahama sai ya ce wa kathirun minan nas. Allahumma ja'alna min hadhihi al-kathir. Ya Allah, ka sa muna cikin waɗannan masu yawa. Da kuma da yawa daga cikin mutane, Allah ya ce suna sujuda, suna tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala. Amma wa kathirun haqqa alaihi al'azabu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace amma wallahi da yawa daga cikin mutane azaba ta tabbata akan su, ba sa yin abin da nake buƙata, ba sa yin abin da na saka su. Duk abin da na saka su, waɗancan dabbobi da tsirrai da wata da rana da duwatsu duka suna yi, amma sauran 'yan adam ba sa yi. Allah ya ce wallahi da yawa suna yi, amma wallahi da yawa ba sa yi.
Dan haka wa kathirun haqqa alaihi al'azab, da yawa daga cikin mutane azabar Allah ta tabbata a gare su, a kansu. Sai Allah ya ce wa man yuhinillahu, wanda duk Allah ya wulaƙanta shi ta hanyar rashin azurta shi da bautawa Allah, da bin Allah, da da'a ga Allah, da kuma tasbihi ga Allah, da sujuda ga Allah, fa ma lahu min mukrim, wallahi ba shi da wanda zai karrama shi duniya da lahira. Wa man yuhinillahu fa ma lahu min mukrim, wanda duk Allah ya wulaƙanta, Allah ya ce wallahi babu wanda ya isa ya karrama shi. Sai ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, yaf'alu ma yuridu, yana aikata abin da ya ga dama, yadda yake so, a yanayin da yake so, a kuma tsarin da yake so. Allah kai mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa ya Allah. To don haka wannan yana nuna mana irin yadda Allah maɗaukakin sarki yake buƙata mu bihi. Da haka ya ce sabbaha lillahi, suna tasbihi ga Allah, ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wal ardi, da kuma abin da ke cikin ƙasai. Wa huwal azizu, shi Allah lalle mabuwayi ne, alhakimu, kuma wanda yake mai hikima ne. Allah ya ce lahu mulku samawati wal ard, Allah madaukakin sarki shi ya mallaki sammai da ƙasai gaba ɗaya. Yuhyi wa yumitu, Allah shi yake kashewa kuma shi yake rayawa. Huwa ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah mai iko ne akan komai. Sai Allah ya ce huwal awwal, Allah shine farko, wal akhiru, shine kuma ƙarshe, waz zahiru, shine sama, wal batinu, kuma shine ƙasa. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah madaukakin sarki sananne ne akan komai, ba abin da Allah bai sani ba, abin da yake buyawa Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Na'am. Huwa alladhi yusawwirukum fil ard.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle Allah madaukakin sarki baya buya gare shi shay'un, wani abu, fil ardi, a sammai, wala fis sama, a kasai, wala fis sama'i kuma ko kuma a sammai. Allah ba abin da yake buya masa. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Sai Allah ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami. Allah shine yake suranta ku a cikin mahaifar iyayenku. Kaifa ya sha'u, yadda di ya ga dama haka zai kera ka a cikin mahaifiyarka. La ilaha illa huwal azizul hakim, babu abin bauta bisa cancanta da dacewa sai Allah, al-azizu mabuwayi, al-hakimu kuma wanda yake mai hikima cikin al'amarinsa. To shine malam ya ce yukhbiru ta'ala annahu yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi. Allah yana ba mu labari cewa abin da ke cikin sammai da ƙasai suna sujuda gare shi, ai minal hayawanati wan nabatati, daga cikin dangin dabbobi da kuma dangin ainihin wato tsirrai gaba ɗaya. Kama ƙala fi ayatul ukhra, kamar yadda ya faɗa, tusabbihu lahu samawati ardu.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce tusabbihu lahu ma fi samawati, tusabbihu lahu samawati sab'u, sammai gabaki ɗaya guda bakwai suna tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala. Wal ardu, haka ƙasai guda bakwai duka suna tasbihi ga Allah. Ka duba fa, sammai suna tasbihi, ƙasai suna tasbihi. Don Allah kai ɗan adam, me yasa ba za ka yi tasbihi ba? Sama ta yi tasbihi, ƙasa ta yi tasbihi, doki ya yi tasbihi, jaki ya yi tasbihi, zakara ya yi tasbihi, kaza ta yi tasbihi, cinnaka ya yi tasbihi, tururuwa ta yi tasbihi, kunama ma fa tasbihi take yi fa. Da daddare kuma in ta zagayo ta rangada ma wallahi, kuma ta je ta kwana tasbihi. Ina fata an fahimta. Allah, kowa tasbihi yake ga Allah subhanahu wata'ala. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ard.
Duk gaba ɗaya sammai guda bakwai suna yi wa Allah tasbihi, haka kuma ƙasai guda bakwai. Wa man fihinna, da duk waɗanda suke cikin sammai ɗin nan da ƙasai ɗin nan suna tasbihi ga Allah. Sai Allah ya ce, kai, bari in muku ‘yar gaba ɗaya. Wa in min shay'in, ba wani abu in dai ka san shi, shay'in ɗin nan ma'ana isharatun ila taqlili, ana ishara da cewa komai kankantar abu, komai yadda abin yake kankankani, kai baka ma san da shi ba, baka san amfaninsa ba, baka san girmansa ba, baka san buwayarsa ba, baka san ya yake ba. Wa in min shay'in, komai kankantar wannan abun, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi yana godewa Allah. Sai Allah ya ce walakin, sai dai, la tafqahuna tasbihahu, ko kan kuke ji amma ba ku sani ba tasbihi suke yi. In akuya ta yi me, kai kana jin kukan akuya ne, tasbihi take. Wallahi mana. Shi yasa wasu dabbobi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga an ji suna kuka to a nemi gafarar Allah, saboda kukansu rahama ce, sannan kuma alama ce ta sun ga wani abu na rahama a kusa da su, kamar niyahu dik, tarar zakara. Manzo Allah ya ce daga kun ji zakara yayi tara, karka ce ya dame ka ya hana ka bacci, maza tashi ka ce Allah na ji sarar zakara, duk yanda aka akwai rahama ta gurin nan, Allah a lulluɓe mu da ita, ina buƙatu da kaza da kaza da kaza, Allah duk a bani. Manzo Allah ya ce domin ta ga mala'ika ne shi yasa take wannan tasbihin. Sai malamai suka ce mala'ikun rahama ne ta gani. Eh, kiwon zakara kaga ya kama mu. Allah ya ce kaga ciwon zakaru ya kama mu. Wallahi malam, eh, gaskiya ne. Yauwa, amma ya gama tasbihinsa kuma a danna mar wuka kuma. Wallahi tallahi malam. Eh. An gane magana da kyau ko? Yauwa, ya gama tasbihinsa, kai ta roƙon Allah, in ka ji abin ya abin da ya kace to zo nan kuma. Ya ai bismillah a girba masa wuka kawai. Allah ya sa mu dace. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ce dukkan su suna sujuda ga Allah. Ya komai kan na tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa fahimtar tasbihin. Sai Allah ya ce innahu kana haliman, Allah ya kasance mai haƙuri ne, mai juriya, gafuran, kuma Allah mai yawan gafara ne. Wallahi tallashi haƙurin Allah ya sa fa har yanzu muke nan, Allah bai dirkakar da mu ba. Kai kana jin yanzu abin da ake yi ɗin nan, da wani ne ya ce kar a yi aka zo ana yin sa, da tuni ba a lalata duniya ba gaba ɗaya. Duniyan nan inda a hannun wani take ba Allah ba, kuma ya ce kar a yi abubuwan da ake ɗin nan, da akwai ma wannan labarin yanzu tuni da mun jima a can. Billahi lazi, in remote ne a hannun wani, wallahi dannawa zai duk ku mutu, billahi lazi la ilaha illa ce mutu. To ga haka ma ga ƙasashe, in Allah madaukakin sarki wata ran abin ya zo da abin ne ya girgiza su, ce mala'ika dan taba gefen kasan nan da Allah mu ga meye ne suke yi ne haka. Kawai daga an dan yi haka sai wur, kawai sai ka ji kawai ginuka suna zubowa. Haba mana, wannan dan tabawa fa aka yi fa. Amma da a ce Allah zai yi tsawa wa duniya, wallahi tallahi sai mun zama ruwa kaf, sai mun narke. Da ƙarfe da duwatsu da mutane da gine-ginen nan da ƙara, komai sai ya narke, na rantsi da Allah. Ba abin da zai saura. Ai malam, wallahi rashin sanin Allah ba ƙaramin bala'i ba ne. Mutum bai gane waye Allah ba, wannan shi yake sa duk ake abin da aka ga dama. Kuma Allah sai muka yi sa'ar Allah mai haƙuri ne, muka yi sa'a. Allah ba mai fushi ba ne, Allah ba mai nuna wato ƙarfi na azabtarwa ne ga bayansa ba. Yana yawan gafarta musu, yana yawan yi musu rahama. Balma rahamar ta fi azabarsa faɗi da yalwa. Ba don haka ba, wallahi da ba wanda zai kai labari. Don haka, ai al'azizu allazi khada'a lahu kullu shay'in, shine wanda ainihin wato komai ya kankar da kai, ya rankwafar da kai gare shi, shine ma'ana al'azizu kamar yadda muka faɗa ɗazu. Alhakimu fi khalqihi wa amrihi wa shar'ihi, kuma Allah shi mai hikima ne cikin halittarsa, akwai hikima. Ya Allah, yanzu duk duniya, duk ƙere-ƙeren da ake yi, duk ƙere-ƙeren da ake yanzu, an taɓa ƙera abin da ya kai ɗan adam hikima wajen ƙera shi? Ka duba duk technology bature jama'a, duk ilimin bature, duk shigarsa da fitarsa, Duk technology da science ɗin Bature, wallahi har yanzu bai yi halitta da ta kai ɗan adam ba. Bari in baka misali ɗaya zaka gane abun da wuri. Gaba ɗaya technology da ilimin da science ɗin a ƙwaƙwalwar wa take? A ƙwaƙwalwar ɗan adam. To waye ɗan adam ɗin? To shikenan, magana ta kare. In ma kana ganin Bature wata tsiya ce, shi halittar waye ne shi? Allah ne. Waye saka mar wannan ilimin da wannan technology da wannan science ɗin da wannan fahimta? To akwai wata halitta da ta kai ta Allah mana? To amma Bature da ke mutumin banza ne, bai san Allah ba, sai ga yana ƙoƙarin jayayya da Allah. Yana ƙoƙarin jayayya da Allah, yana ƙoƙarin ya nuna wa Allah bai iya ba, shi ya iya. Yasa kai, tunda kai musulmi ne, kana jin irin waɗannan darussan, ka san waye Allah. To kar ka kuskura ka shiga gonar mutanen da suke ƙoƙarin su nuna wa Allah bai isa ba, domin kai ka san waye shi. Wala Allah shi Bature da kafiri, wala Allah shi bai san Allah ba, bai san waye shi ba, ba shi da waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan da wannan maganganun malaman. Wannan tasa yake jayayya da Allah, yake ƙoƙarin nuna wa Allah shi wani abu ne. Amma kai da ka san Allah, akwai mamaki a ce kai ma ka shiga cikin layinsu. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki shi ne yake da hikima fi khalqihi, a cikin halittar Allah akwai hikima. Kalli ƙafarka, kalli harshenka, kalli idanunka, kalli ƙirjinka, kalli hannayenka, kalli ƙafafunka. Ka taɓa tunanin wannan inji Allah ya sa wanda yake saka kake ɗaga ƙafa kake ajiyewa, kuma ɗaya ba ta dukan ɗaya? Ko ba haka ba ne, jama'a? In ka ga ɗaya ta daki ɗaya, bai wuce sau biyu ko sau uku zai faru da kai a shekara ba. Wata ma sai shekara ta zo ta wuce babu wata kafar ka ta zo ta yi mistake a garin ɗagowa ta daki ƴar uwarta. Amma ka je ka ana cikin niƙa, bel ta tsinke wa inji, a ce kuma kana kusa da gurin, ka ga yadda za ku ƙare. Na fata an fahimta. Ko ta tsinke ko ta zame. Allah yanzu ne ka je ka asibiti. Ko kuma ana cikin tafiya taya ta ɓalle wa mota, ko ta tsinke ko ta fashe, Allah ya sauwaƙe. Ka ga yadda mota za ta ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ku dubi wani abu. Gudun da ɗan adam yake yi, inda zai faɗi sai kaga ya tashi kuma ya ci gaba da tafiya. Sai ya ɗan ɗingishi na minti kaɗan, can kuma sai gurin ya daina ciwo. Ka taɓa tunani wanne gari Allah ya barbaɗa a gurin ya daina ciwo? Ka taɓa tunanin wannan bugun da yanzu ka ji shi, ɗaza an jima ka nemi gurin ka rasa, ka taɓa tunanin menene ya faru? Amma sai ka ga mota in tana gudu, idan taya ta tsinke, da wahala mutanen ciki su rayu. Haka ne ko ba haka ba? Malamai suka ce ciwuka da yawa inda za a bar su ma ba a yi musu magani ba, za su warke da izinin Allah. Ballantana kuma an yi magani. To magani shi yasa Bahaushe ya ce ma'anar magani shine mayi magani. An gane magana da ke ku? Eh, ba ana ba tabbas kenan. Tabbas tana gurin waye? Allah. Amma shi magani za a yi ne bari mu gani. Shine magani, mayi magani. Bari mu yi magani mu ga me zai faru da magani. Zai taimaka mana wajen samun sauƙi ko ba zai yi ba? So gwaji ne, gwadawa ne. Yasa wani he kai ta sha, kai ta sha, ba abin da zai ma, saboda mai abin bai baka lafiya ba. Ba haka ba ne, jama'a? Wani kuma bai sha komai ba sai ya warware, ya watsake. Haka ne? Duk wannan me yake nuna mana? Izza da buwaya ta Allah wajen halittarsa. Shine yake cewa wa amrihi, da kuma al'amarin Allah. Ka dubi yadda Allah ya tsara duniya, ka dubi yadda Allah ya yi wasu ƙasashe. Yanzu baka taɓa ganin irin ƙasashen ba ma. In banda yanzu da ilimin technology ya zo, kana iya ganin mutanen China da waye. Inda ba wannan technology, har ka koma ga Allah baka san wasu mutane masu suna Chinawa ba. Ko ba haka ba ne? Amma fa su ma da ƙasarsu da gidajensu da kogunansu da motocinsu da mashinansu da komai da kayan tufafinsu da komai nasu, yadda kake nan kake harkoki, su ma suna can suna harkoki. Kuma wani iko na Allah cikin al'amarinsa, sai Allah ya kasafta ƙasashen kashi-kashi. Tsakanin kowace ƙasa da kowace ƙasa akwai tazarar jeji da ruwa wanda ba yadda za a yi linkin ɗinsu, dole sai ka tashi sannan ka je. An gane magana da kyau ko? Ko nan da kake ji ana cewa muna iyaka da Nijar, ko muna iyaka da abin nan, ina ne, Kamaru, muna iyaka da Chadi, Tsakanin kafin ka higa can da can, in ka ga tazarar jeji mai faɗin da ke tsakani, sai ka yi mamaki. Kowa Allah ya ajiye shi a inda ya ga dama, ya ajiye shi a inda ya ga dama. Shi ne Bature ya ɗauko duniyar, ya yi map ɗinta, ya zana ta yadda take. Shi ma fa kawai iya iliminsa ne, wallahi bai isa ya zana wannan duniyar ba. Wannan abin da duk kuke gani, na rantse da Allah kwatance ne kawai. Wallahi tallahi kwatance ne. Wanda ya isa ya san hakikanin me ke faruwa a duniyar nan, wallahi sai Allah. So kawai duka rajuman ne bil ghaibi. Ilimin su ne ba su cewa kaza yayi kaza, kaza yayi kaza. Kaga wani map hadda wani dan murde murde da dan wani goce goce hakan nan, wai nan ƙasa ta shiga ta nan kaɗan, nan ta fita ta nan kaɗan. Ƙaryar banza. Allah mala, wallahi ilimin wannan duk yana gurin Allah jama'a, wallahi yana gurin Allah. Amma mala, so wannan shine wa shar'ihi, da kuma buwaya a cikin shari'ar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sa al'amarinsa akwai hikima wajen shari'a. Ka duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara wanda ya kashe a kashe shi. Me yasa? Saboda idan ana kashe wanda suke kisa, to za a daina kisa. Akwai hikima cikin haka ko babu? Akwai hikima, akwai hikima. Amma in dai mutane za su kashe ƴan uwansu mutane a bar su, to ba ranar da kisa zai kare a duniya. Dama ya kashe ne dan shi ya rayu, to shi ma sai aka kashe shi. Kaga mai sha'awar yin kisa dan ya rayu zai janye ko ba zai janye ba? Zai janye. To amma yau 'yan duniya da ke duniya ta kai musu karo, suna ganin ba hikima cikin a kashe wanda ya kashe wani, alhalin kuma hikima ta kare a wannan gurin. Wallahi Allah, wanda ya sare kafar wani a sare mishi. Na farko dai shi dai ba zai sake tunkara sare wani kafa ba, dan ba shi da kafar ma da zai je. Na biyu, wanda duk yake niyyar aiki irin nasa, in ya ga sakamakon dan uwansa, zai je ya sare wani? Ba zai je ba. To amma ka duba yaran nan yadda suke yawo a Manawaci, suke yawo a Barunde, suke yawo a ina, ga su nan suna ta yawo da addina suna faskara mutane. Me dalili? Saboda sun san ba a wani hukunci a kansu. Kawai shine dalili. Na rantse da Allah, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna fa wa tarjuna kuma min Allah ma la yarjuna. Idan kuna jin raɗaɗi in sun sare ku, su ma fa in an sare shi fa, yadda kaga kabewa ma wala Allah shi haka yake. Jikinsa ma ya fi daɗin sara, dan shi baya sallah, baya azumi, baya kaza, baya kaza. Ya ruguntsuma kansa cikin sabo, don haka ba shi da wani protection. Haka ne ko ba haka ba? Kai musulmi kai ne kake da protection, kake da kariya. Wala Allah idan da yayi niyya ya sarbe ma hannu ne, sai ta tsaga iya nan kawai sai ta barka. Amma shi da zaka kai masa sara, tun da shi bai iya tasbihi ba, ihu zai yi fa ya daka tsalle. Da haka in ka sare shi, ka sari banza. An gane maganar da kyau ko? So don haka cewa idan wane ya taba a taba shi, in ya cinye kayan wani a kwata a mayar masa, in ya faskara kafar wani a faskara shi, in ya kashe wani a kashe shi, akwai hikima a ciki. Don haka shari'ar Allah da dokokin Allah da yi ko bari daga gurin Allah, wallahi hikima ta kare a wannan gurin. Allah ka ba mu ikon aiwatarwa. Da haka ya ce lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu. Mulkin sammai da kasai gaba ɗaya mallakar Allah ne. Yuhyi, Allah shi yake kashewa, wa yumitu kuma shi yake rayawa. Ko yuhyi ko wa yumitu ko na okay, shi yake abin nan rayawa kuma shi yake kashewa. Jazakumullahu khairan. Yuhyi wa yumitu, shi yake rayawa kuma shi yake menene? Shi yake kashewa. Ai huwal malikul mutasarrifu fi khalqihi. Allah shine mai mulki mai jujjuya halittarsa yadda ya ga dama. Fa yuhyi wa yumitu, dan haka sai ya raya wasu, wasu kuma sai ya kashe su. Allahu akbar. Rayawa bi ma'anaha alhissiyya wal ma'anawiyya, da kuma matarwa ko kashewa da ma'anaha alhissiyya wal ma'anawiyya. Idan aka ce Allah na rayawa, to ya safi abu guda biyu: ko dai ya raya ka ta hanyar ya barka da ranka, shine asalin ma'anar rayawa, na fata an fahimta, ko kuma bayan ya barka da ranka ya raya ka ta hanyar hore maka abubuwan more rayuwa. Komai da kake buƙata sai Allah ya maka, to nan ma ya ƙara raya ka. Hayatun ba'da hayatin kenan ko, rayuwa bayan rayuwa. Dama kana da rayuwar numfashi.
Kuma sai Allah ya ƙara baka rayuwar nerori. Ina fata an fahimta. Eh, Allah ka ba mu rayuwar numfashi da rayuwar kwandaloli ya Allah, da daloli ya Allah. Amin, amin. So haka kuma mutuwa ita ma, Allah in ya ga dama sai ya kashe mutum, shi kenan ya tafi lahira. In ya ga dama kuma sai ya kashe shi kashewa alma'anawiyya, shine ya zamanto gashi a raye amma kuma ba shi da wani amfani, ba shi da wani amfani, ko dai ya cire masa lafiyar da zai iya yin wani abu, amma dai gashi a raye tabbas, amma kuma ba abin da zai iya yi, sai dai a yi masa. Mutuwar zana ko wani bazan fari ya ce wai mutuwar zana. Ina fata an fahimta, ko mutuwar tsaye ko duka ana faɗa. To wannan shine, dan haka Allah yake da ikon haka. Sai malam ya sake fassarawa bi ma'ana yu'ti man yasha'u ma yasha'u. Allah in ya ga dama sai ya bawa wanda ya ga dama abin da ya ga dama. Yu'ti man yasha'u ma yasha'u, ya bawa wanda ya ga dama abin da ya ga dama. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Yake cewa ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya ga dama shi yake faruwa, abinda Allah bai ga damar faruwarsa ba kuma wallahi ba zai faru ba. An gane magana da kyau ko? Wa qawluhu, da Allah kuma yake cewa huwal awwal wal akhir, Allah shine farko shine ƙarshe. To in mun zo gobe akan wannan awwaliya da akhiriya din za mu tashi kan jawabinmu. Don haka wannan ayoyi alaramma zai ƙara jawo su a karo na biyu gobe insha Allahu ta'ala, sai mu duba abin da ke cikin ma'anar waɗannan ayoyi. An gane magana da kyau ko? A ga akawun ɗin a marayu da gajiyayyu, akawun name ɗin shine Abubakar Yaya Arabi, bankin shine Unity Bank, account number kuma shine 0052120730. Wannan shine account ɗin taimakawa marayu da gajiyayyu. Kamar yadda kuka sani, muna gudanar da aikace-aikace da al'amura na hidimomin marayu da wanda suke cikin halin buƙata a wannan masallaci duk shekara. To bana ma za mu yi, don haka ga account ɗin nan, wanda yake da buƙata sai ya taimaka. Bari mu ƙara karantawa. Sunan bankin dai a Abubakar Yaya Arabi, a bankin kuma sunansa Unity Bank, account number ɗin kuma 0052120730. Akwai Yahaya Huzaifa ya turo da ₦5,000, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Umar Muhammad ya turo da ₦500, Allah ya biya shi da aljanna. Akwai Haruna Abdul menene Nasir ne ko? Eh, ya turo da ₦500 shi ma, Allah ya biya su da aljannar Firdausi. So saboda haka muna jiran naku taimakon insha Allah ta'ala. Wannan mene Baba Ibrahim? Okay, to. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sa mu gama lafiya. Allah ya kai mu gobe, za mu zo mu dora inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana wa billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.